Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna Kowane Kiɗa. A cikin wannan shirin ne za mu yi taka muku wato yanda za ku yi kiɗa a FL Studio, kuma yanda za ku yi kiɗa a Sonar, duk za mu kawo muku. Duk ba mu manta da ku ba, muna nan ne duk abin da muke nuna muku ku bi su kuna koya. In kuka iya sosai, muna cire muku bidiyo kaɗan kaɗan, muna cire muku bidiyo kaɗan kaɗan har ku zo ku wato gane kuma ku yi kiɗan ku, sannan sai ku yi wakan ku ba tare da kun je wajen wani makiɗi ya muku wato kiɗa ba. Yawwa, to a cikin wannan sabon shirin namu zan iya ce kiɗan ta'aziyya ce wanda aka yi, to shine wato shine wanda za mu fasara, ko na ce fasara, shine wanda za mu fasa muku, wato za mu nuna muku dalla-dalla yadda muka yi aikin. Kuna ji na? Yawwa. To da farko kun san na saba ce muku amshi na a sama ne, in kana so ka sa naka tsakiya, in ka so ka sa shi a ƙarshe ne, duk bai wato ba wani damuwa. Amma ni na fi son nawa yana sama saboda in yi ta ganin shi in san eh shi ne a sama, ka gane, ba sai na zo ina ta neman shi ba. Saboda akwai lokacin da za ka iya yin kiɗa ka sa wani busa wanda zai kama da irin tafiyan busan da iya yin kama da busan amshin. To in ka sa shi a kasa ba lallai ba ne ka gane shi, sai ka yi ta muting kana ji wanne ne. Amma in yana sama ka san shi ne a sama, kawai shi za ka je ka gani. Yawwa, to jama'a, bari mu ci gaba da gashi ko? Eh. To da farko dai wato amshinmu ne a nan, wato FL. Amshinmu namu ne nan, duk wanda bai sani ba FL ne wannan. To farko dai mun yi amfani da Purity na farko. Kun gan shi Purity, mun yi amfani da, mun zo wannan GM normal ɗin nan, muka sa Vola ko me suka sa wajen, amma gashi nan dai Vola abin da muka sa muka yi amfani da shi kenan. Sannan ba mu ji ya yake. Kun ji wato yanda yake. Sannan kuma muka yi supporting nashi da Nexus. A cikin Nexus ɗin mun je wannan Hollywood Brass ɗin nan mun saba amfani da shi. Kuna ji na? Mun zo wannan classical, sai muka sa Hollywood Brass, mun saba amfani da shi. Duk wanda yake bin wannan station ɗin ya san mun saba amfani da shi. Sannan muka haɗa su su biyu, ba ku ji yanda suke. To kun je yanda muka sa amshin, ga yanda muka sa amshin. Na san wasu za su tambaye ni quantizing ɗin fa. To ga quantizing ɗin. Quantizing ɗin na ga normal quantizing line ne. Shi ne ya amfani da shi, ba wai wani sabon quantizing ba ne kawai wani ya sha ko wani sabon quantizing ne. Quantizing da na yi amfani da shi kenan wato a kiɗan. Sannan abin da muka sa na biyu, ba mu gani, abin da muka sa na biyu shine wato mun sa wannan chord. Kun san mun fiye sa chord a ayyukanmu. Bari mu ji ya muka sa chord ɗin. Kun ji yadda muka sa chord ɗin ai. Guda biyu dogaye sai sauran biyun guntaye. To ba mu haɗa shi mu ji ya suke. Yawwa, to kun ji yadda suke kenan. Sai abu na huɗun da muka sa a cikin wannan aikin ina ga shine wato chord ɗin muka, mun saba yi ai kun gane. Shi yasa muke ƙara nuna muku wato wannan abubuwan, ba wai wasu abubuwa ne muke bambanta ba, a'a.
Duk abin da muke yi yau da gobe shi muke yi a cikin kiɗau ɗinmu, kun gane? Ba ma canza wani abu. Abin da muke yi yau da gobe shi muke yi, sai dai kawai ba ma cika irin mu buɗe project wanda muka yi ga, ku yi haƙuri, project da muka yi ga muka yi amfani da shi, wai mu sake buɗe shi mu yi kiɗa a ciki, ba ma haka, a'a. Sai dai mu buɗe sabon project saboda mu samu sabon abubuwa. Ka gane? In ka yi ko a Sonar kake kiɗa, ko a Studio One, ko a mene, ka daina amfani da project da kai ga ka buɗe a da da ka yi aiki, a ba shi da kyau. Ka yi amfani da sabon project, ka buɗe sabon project, sannan sai ka yi amfani da shi, yauwa. To wannan ga abin da muka sa, bari mu ji shi ya yake. Ba wai wani abu ba ne, abubuwan da muka saba sa ne. Nan kuma GM normal ne, shi ma muka sa acoustic piano. Shi muka sa, an muka sa su, bari mu ji ya yake. Bari mu ɗan rage ƙaran wannan. Yawwa. Yauwa, to kun ga yanda muka sa na huɗun kenan, bari mu je na biyar ɗin mu gani. Na biyar ɗin me muka sa? Sai mun kama abin tausayi ne, bari mu shiga dai mu gani. Ka san abin ya yi tausayi tausayi saboda wanda yake ji ya ɗan yana ƙasa dai. Yauwa, to sannan bari mu ji su duka. Kun ji shi ai. Sannan abu na shida da muka sa, bari mu ga me muka sa na shida. Yauwa, sannan bari mu nuna muku na biyar ɗin nan abin da muka sa, bari mu gani. Mun sa Ravity. Ravity muka yi amfani da shi, muka zo wannan slow synth ɗin, sai muka sa flying cine. Abin da muka sa kenan a wannan. Sannan abin da muka sa na shida, bari mu gani meye ne. Wannan mujita ne, in kun sani mun bi chord ɗin ne, ba wai wani abu sabo muka yi a jiki ba, chord ɗin muka bi. Sannan bari mu tsallake mu zo na wato na bakwai ko? Na bakwai ina tunanin kaman bass ne. Eh, ina tunanin kaman bass ne, bari mu ji meye ne a na bakwai. Ok, ba bass ba ne. Abu ɗaya ne kawai yake tiri, tiri. Ba wai wani abu ba ne, abu ɗaya ne yake tiriri. Bari mu sa duka daga wajen zuwa nan mu ji. Yawwa, to abin da na manta in gaya muku tun a farkon wannan channel ɗin, in da ka ji wannan channel ɗin ka yi amfani da earpiece mai stereo. Saboda akwai wasu abubuwan da ba za su fita ma da kyau ba in ba earpiece mai stereo ka sa ba. Ku daina amfani da mono ko ka ce za ka ji da kunne ɗaya duk za ka ji abubuwan da suke cikin kiɗan, a'a. In kana da stereo ka nema, ka san earpiece naka dai akwai stereo, yawwa. In kuma a studio ne kake kallon wannan bidiyon, ka tabbatar da cewa settings naka yana stereo. Kana ji na, settings na sound card naka yana stereo. In ba haka ba, ba za ka ji wasu busosi ba.
Kuna ji na ai? Abu da na manta gaya muku tun a farkon wannan channel ɗin kenan, saboda akwai abubuwan da muke canja left and right, saboda yanzu za mu fara shiga fannin mixing kaɗan kaɗan. Za mu fara shiga fannin mixing kamar yadda muka gaya muku. Mun yi bidiyo fa, sabon bidiyo tare da wani makiɗi, ba za mu gaya muku sunan shi ba, amma kwanan nan Allah da kwanan nan za mu sake muku bidiyon. Bidiyon yana kasa, ba wai babu shi ba, akwai shi a kasa. Shi yana amfani da wato da Sonar, da Sonar yake amfani. To sannan za ku gani dai nuna muku yadda za ku yi, wato za mu samu wani aikin shi sai ya nuna mana wato ya yi wannan aikin a Sonar. Kuna ji na? To da wanda suke amfani a Sonar duk ku yi subscribing, bidiyon nan na zuwa. Yawwa, to bari mu ci gaba. Sannan abu na takwas da muka sa shine wato gangunan mu. Bari mu ji na farko me muka sa. Yawwa, abin da na manta gaya muku, in da ka yi wani irin kiɗa, ka daina cewa dole sai ka samu snare da shi wannan mai kiɗan ya sa. Aka samu ka canja snare naka saboda kiɗan ya ɗan bambanta. Ba dole sai ka yi amfani da wato da snare da ko kuma kalan kick da wancan ya yi amfani, o shi kake nema. A'a, ka samu ka ɗan caccanza abubuwanka saboda wani abu ya, kun gane? Yawwa, ehe. Abin da muka sa kenan, muka sake doubling nashi da wannan, kun ji, doubling nashi muka yi. Sannan sai muka sa wannan congan. Mun yi shi ne kaman da ce mutane a mandiri, dan ce ma kaman mandiri amma modernized mandiri, kun gane? Sai muka ƙara wani conga, yawwa. Sai muka ƙara wani conga kuma. Kuma abin da zan gaya muku, a wannan kiɗan ba mu sa kick ba, duk conga ne muka yi amfani da shi, kun gane? Kun ji ai, duk conga ne. Dam dam, duk conga ne, ba abin da muka sa, abin da muka yi amfani da shi kenan wato a wajen su kayan kick namu da su snare namu. Yawwa, to kun ji abin da muka sa kenan. To yanzu muka sake shi daga wajen nan, sai ku ji ya yake. Kun ji wato yadda muka sa. Sannan kuma bari mu je na tara. Na tara dai mun yanka ne mun sa wajen opening, amma kuma bari mu kawo ku na 10. Na 10, bari mu ji me muka sa a kiɗan. Yawwa, na 10 shine bass namu. Bari mu ji ya muka sa bass namu. Yawwa, sannan mutane a comment section suna tambaya na ya mutum zai sa bass. Yadda za ka sa bass shine ka bi chord naka, chord da ka yi shine wannan kenan. Kun gane? Chord naka. Chord naka gashi nan nan. Wannan shine chord naka, shi da ka bi. Kuma wanda da ka bi ka sa bass naka shine wannan na kasan nan. Kun ga wannan na kasa? Su da ka bi. Duk wannan na kasan, wannan na kasan, wannan na kasan, su za ka bi, yawwa. Da fatan kun gane. To abin da mu ma muka yi kenan a wannan. Ba mu nuna muku, ba mu shiga bass ɗin. Aha. Aha. Kun ji yadda muka sa bass ɗin kenan. Kuma bass ɗin mun sa shi a Nexus ne, kun gan shi. Gashi nan bass. Bad dark waye rubber bass, roll bass, sorry, roll bass 2, roll bass 2. Badak roll bass 2, gashi nan nan abin da muka sa kenan wato a wajen. Sannan abu na nawa da muka ƙarasawa? Sannan kuma rolling, wannan shine na, anya rolling ne kuwa? Ban ji me muka sa a nan, ban ji me ne. Ban ji me ne a wajen. Ok, wannan akwai cafkiya ne, na san kun san cafkiya, akwai cafkiya.
Sannan cafkiyar ne ma wannan kuma. Nan kuma mun yi opening ne. Ga opening ɗin, bari mu sa muku opening ɗin ku ji ya muka yi opening ɗin. Ba wai wani abu ne mai wahala ba. Opening ko ya za ka iya yin shi, kawai dai ka bi key. Kullum nake gaya muku a wannan channel ɗin, in kana so ka zama babban makiɗi, kawai ka bi key. Ka daina tsayawa wai za ka yi waye waye, kawai ka bi key kiɗan ka, shikenan. Sannan nan kuma wani dai ce wannan wani busa ne, na sha nuna muku amma ban sake nuna muku. In ka shiga wannan bass guitar a Purity, sannan da ka ga E-bass 10, to shi da ka yi amfani da shi. Sannan sai ka zo wajen wannan edit ɗin, ka sa mai wannan reverb ɗin. In ka so ba za ka sa reverb ba, amma na fi son shi da reverb. Ina sa mai reverb, sannan sai in sa mai delay, stereo delay, abin da nake sa mai kenan. Sannan kuma ba wai dole sai ka sa reverb a sama ba, ko ka sa duka, ko ka fara sa delay ne a sama, ba damuwa, sai ka sa reverb a ƙasa in ka so. Amma dai ka sa abin da ya fi so dai ka sa mai delay. Busan yana son delay, yawwa. Ehe. Sannan kuma wanda muka taimake shi da shi, kun san busa na taimakon kiɗa, busa. Wanda muka taimake shi da shi shine wato wannan shi ma. Yawwa, sannan wanda muka taimake shi da shi shine wato wannan, bari mu ji ya yake. Ba wai mun canja abu ba ne, kawai mun yi copy ne, mun yi paste. Sannan wannan kuma na sha amfani da shi a cikin wannan channel ɗin, kun san shi. Rico, gashi nan wood, gashi nan woodwind recorder, kun gan shi, shine na saba amfani da shi, kun san shi ai. Yawwa, sannan sai mun sake sa rolling namu. Rolling namu ba wai wani abu muka sawa ba, ma son ya ɗan yi wannan. Ga abin da muka sa rolling namu, ba ku ji. Yawwa, wato hypersonic muka yi amfani da shi, kun gan shi, hypersonic reggae. Kawai in ka zo saman nan ka sa L, kana sa L sai ka danna enter, zai kawo muku wato live rolling da su waye live band da abubuwa. To amma muna amfani da wannan reggae 2 drums ɗin nan, da shi muke amfani. Yawwa, to mun zo lokacin da za mu sa kiɗan ku ji shi gabaki ɗaya. To bari mu ji kiɗan ya yake daga farko har ƙarshe ko? Eh, har ƙarshe, bari mu ji daga farko har ƙarshe, yawwa.
Da fatan dai kun gane yadda muka yi wannan kiɗan, da fatan kuma kun ƙaru da wani abu. Sannan kuma mun sha gaya muku za mu yi ta bin wato makiɗa, muna manya-manyan makiɗa suna nuna muku wato yadda suke kiɗansu, saboda kuma ku yi ta sata wani abu kuna haɗa da naku, saboda kuma ku zama ku fi su ma. Saboda ni abin da ya sa na yi wannan YouTube channel ɗin, ina son wato a ce akwai sababbin makiɗa wanda suka zo suka fi wanda suke kai yanzu. Kun gane ai, yawa abin da nake so kenan. To sannan ba ni da abin da dan ce sai dai godiya, muna samun progress. Sannan kuma abin da dan gaya muku shine bidiyon nan wanda muka gaya muku mun yi da wani makiɗi, duk za mu kawo muku mu sake muku, kawai ku danna subscribe sannan ku jira. To jama'a, mun bar ku lafiya, mun gode.